Hello.
Assalamu alaikum.
Yawwa, Alhaji Baba Suleiman mai keke.
Na Nasiru.
To, Alhaji Baba, yi mana bayanin abin da mun ji labarin an samu wata matsala a Lobanta. A nan jihar Abia. Me ya faru ne har mun ji an samu asarar rai, akalla zubar da jini, me ya faru ne?
Abin da ya faru normally ya saba faruwa idan shanunmu suka gangara ta bayan Lobantan nan ta wajen girma ya faɗin nan, sai mutane wurin sai su kashe shanu, su watsar da shanun ɗin, su wargaza su kakkashe na kashewa. Ko kwanaki ma an kashe shanu guda 12 a ta wurin ɗin. To abinda da ya faru yau ɗin, sai mutanen mu suka waye gari da zanga-zanga akan kuma moto ta sake sauke kaya jiya da daddare, shanu sun yi ta wurin suka farma shanu wajen 40 da wani abu ne ko 60 da wani abu, suka kashe ƙwaya 12. A cikin ƙwaya 12 ɗin nan, ƙwaya uku ne kadai aka yanka da wuka. Sannan suka kashe gainakun, suka ciccire wasu sassa na jikinsa, suka tafi da shi. Wannan shi yasa aka waye gari da zanga-zanga a kasuwar Lobantan, wanda yau ɗin nan ma kasuwan ba za ta ci ba.
Alhaji Babu, menene su waɗanne mutane ne suke kaiwa waɗannan masu dillalai ko fataken shanu hari ne?
Eh to, kabilun wurin da Inyamurai masu razin kafa Biyafara su ne suke yin wa'innan abubuwan.
Shin gwamnati takan ɗau matakai idan an samu irin wannan akasin?
Lallai gwamnati wani lokaci takan ɗau matakai. To amma matsalan kwanaki da suka kashe mana shanu, suka kashe mana mutane, idan baka manta ba a Abia nan ɗin Lobanta har yanzu. To sai muka je muka nema wa mutanen mu haƙi, gwamnan ya zo ya ba da haƙuri, ya ce hakan ba zai sake faruwa ba, zai iya ƙoƙarin sa ya ga ya ba da wurin tsaro. To ya kawo sojojin kan lalle ya kawo wajen karan ɗin. Sannan abu na biyu, ya ce zai biya damages na shanukai da kuma mutanen da aka rasa, zai ba da 500,000 da mutanen da aka ji wa rauni domin jinyan jikunansu. Sannan zai biya a kuɗaɗe dai akalla wanda mutanen da aka kashe musu iyayensu ko kuma mazajensu wanda za su abin nan. To amma har zuwa yanzu nan ya biya shashi, amma sauran kuɗin bai biya ba. A taƙaice dai ya manta da abin ɗin. Mun yi tuntuba, iya tuntuba, ba abin da aka yi a kai.
Eh, wato Alhaji Baba, abin da nake magana, wannan abin ya sake faruwa yanzu. Faɗa mana menene kuka fahimta? Na yadda mutanen ana wayanda ake zargi 'yan Biyafara ne. Menene shanu suke musu, wace riba suke ci idan suka kashe shanu kuma suka kashe masu bin shanu?
In suka kashe shanu ba riban da suke ci, illa kawai su matsalan su kiyayya ne kawai da ɗan arewa a yankin. Wannan shine kawai mu muka lura.
To in haka ne, Haji Baba, ga shi kansa shi gaina kuma, wato mai kula da shanu, bayan sun kashe shi kace sun yanke wasu sassan jikinsa.
To za su yi tsafi da shi har kila.
Shi kenan shi ransa ya tafi, ba wani abu da za a yi kenan.
A insha Allahu, kamar yadda na gaya maka wancan karon tun da ba mu abin nan ba, wannan karon ma insha Allah ba za mu bar abin ya tafi haka ba. Shi yasa ma ka ga aka yi zanga-zanga, aka rufe shiga da fita kasuwan gaba ɗaya. Ba wanda ya sai shiga kasuwan, ba wanda ya sai fita. Ana zanga-zanga ne yanzu haka a kasuwan ɗin. Kasuwan ma yau ba za ta ci ba.
Faɗa mana
Sai mun ga abin da gwamnati ta yi a kai.
Yawwa, Alhaji Baba, faɗa mana ya ita kasuwar Lobantan nan take ne?
Ita kasuwar Lobanta kasuwa ne wadda Hausawan mu 'yan arewa suke sai da kayayyaki, da kuma mu muna kai shanu kai da sauransu, haka kasuwan take.
Kuma wannan kasuwar idan mutum ya shiga cikinta.
Daga arewa ya tsira, ba abin da zai same shi, sai wato kafin ya isa kasuwan ne yake da matsala.
Na'am.
Bari in sake maimaita abin da na faɗa. Kana ji na sosai?
Ba na jin ka.
Kana ji na yanzu?
Eh, ina jin ka yanzu.
Cewa na yi idan yanzu falke ya samu ya shiga kasuwar ya tsira kenan, wato ma'ana matsalar tana faruwa ne kafin mutum ya shiga kasuwar.
Eh, a yanzu kam matsalar tana faruwa ne kafin ka shiga kasuwan, amma in ka shiga kasuwan ka tsira, ba abin da zai faru da kai.
Ana ta mamakin yadda dillalai ko fataken shanu ke jefa kansu a yankuna masu hatsari, duk da suna asarar gashi, suna asarar rai da dukiya, amma kuma har yau sun kasa ɗaukar mataki ko sauya wata dabara kan wannan kasuwancin.
Eh, Malam Nasiru, muna iya ƙoƙarin mu. In kan baka manta ba, a shekaran baya watan 3 mun kira yajin aiki na gama gari kan abubuwan da suka faru, musamman abin da ya faru a Elsas da Sasa Ibadan, da kuma abubuwan da suke faruwa da 'yan kasuwanmu a hanya na karɓan haraji ba bisa ka'ida ba, da kuma 'yan iskan da suke tsare mutanenmu suna karɓan kuɗaɗe. Muka kira yajin aiki, aka samu wakilci daga gwamnati, wanda gwamnan Kogi ya wakilce gwamnati a cikin sasantawan da muka yi da su. A cikin sasantawan da muka yi da su, sun yi alkawarin za su biya dukkanin abin da muka rasa na abubuwan da 'yan kasuwanmu da wa'inda da motocin da aka ƙone, aka yi alkawari za a yi wannan. Sannan mun nemi har an ba mu fili a Kogi State wanda za mu iya zuwa mu yi kasuwanmu na 'yan arewa a wurin, in mutanenmu na Kurmi duk su kaura su dawo inna wuraren. To zama don a kaddamar da wannan abu shine ya gagara. Har yanzu gwamnatin bata nuna mana za ta yi, bata fito da tsarin yadda za a yi abin ba, wanda ko mitin da muka yi na baya bayan nan ma mun yi wannan maganan, muna da wakilan da za mu iya samun su akan wannan abin ɗin. To ana kan ƙoƙari, sai dai abubuwan ne ka san inda yawa ba jin mai.
To Aji Baba dai, duk wanda zai fahimta dai shiga yankunan kudu ga waɗannan fatake, musamman ma kudu maso gabas, irin jiha irin Abia da Imo, yankuna ne masu hatsarin gaske.
Gaskiya ma Nasiru, banda ma wannan ka sani duk wani Litinin, Talata, mu a nan mun riga sani cewa ma kawai idan ka loda ranar, in ka sayi saniya a arewa ko ka sayi kaya arewa, ba za ka loda ba saboda dokansu da ba za ka fita a na hana fita. Muna shan irin wa'innan wahalhalu. To mutanenmu ne kawai da yanzu abin ya zama masu jiki, ba yadda suka iya, ba a ɗau masu matakai yadda za su dawo da kasuwannin su arewa ba, shine kawai yasa yanzu ake zuwa wuri. Amma wallahi ba wai daɗi ba, kasuwan ma yanzu ba ta da daɗi a wa'innan yankunan ɗin.
Shikenan Alhaji Baba, Allah ya kawo mafita kan wannan al'amarin.
Amin, na gode ma Nasiru.